بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Da farko dai, kamar yadda ka tambaya, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa ya ba mu ikon gudanar da wannan karatun na hardar Alƙur'ani da yara suka yi a tsawon watanni guda 3, tun daga farkon lokacin da aka shiga hutu na makarantun boko har zuwa yau. Alhamdulillah, mun samu yara waɗanda kusan kimanin yaro 60 a wannan markaz na Al-Irshad wanda suka yi hardar Alƙur'ani, kuma alhamdulillah an samu wato nata'ij masu kyau waɗanda gaskiya suka ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma nuna cewar ƙara da aka yi. Haka kuma zuwa ga uwaye waɗanda suka kawo 'ya'yansu kuma suka ba mu haɗin kai da goyon baya akan duk abin da wannan makarantar take buƙata da kuma malamai, wato domin samar da wannan tsari da ya gudana. Na uku, haka da su ma malaman da suka sadaukar da lokutansu da kuma abin da Allah ya sanar da su na littafinsa mai tsarki wajen zaunar da su waɗannan yaran da kuma haddatar da su littafin Allah mai tsarki.
Farko dai sunana Musa Muhammad, ni ne sekretariya a wannan
godiya kuma yi ma 'ya'yan nasu fatan alkhairi, da sunan kuma haflan da za a yi in Allah ya kai mana rai ran Asabar kin nan, ya sa in sun zo sun halarta, to abin da za su gani ya farantar da rayukansu, ya sa su farin ciki da murna akan wannan lokacin da suka sadaukar wa waɗannan 'ya'ya nasu, wanda kuma hakan insha Allahu zai sa kwaɗayi watakila a cikin zukatan waɗanda ba a yi da su ba. A gaba wata rana idan an ce ga wata irin wannan damar kuma ta samu, to ya zamo insha Allahu kowa da kowa zai yi musharaka da kuma sa 'ya'yansa in Allah da cikin irin wannan tsari.
Kenan yanzu an je hutu, ko in ce ƙarshen shi wanga karatu na watanni 3, babu wani karatu da yara za su zo su ci gaba da yi a wannan
Bayan shi wannan da muka yi na da ke shi da mako vacances ne. Idan Allah ya yarda, bayan mun rufe shi za mu buɗe wani sabon tsari na waɗanda za su zauna dindindin, ma'ana ga uwaye waɗanda suke da kwaɗayi, suke da ragba su sajjala 'ya'yansu don hardan Alƙur'ani na dindindin a nan. In Allah ya yarda za mu buɗe wannan tsangaya insha Allah. Daga rufe wannan bayan ranar Asabar, in Allah ya yarda za mu buɗe ƙofar rubutun suna ga duk wanda yake da kwaɗayin ya sajjala ɗansa wato karatu na internat na dindindin a nan saboda Alƙur'ani, in Allah ya yarda ƙofa za ta zama buɗe. Don haka akwai tsari na biyu na je ka dawo, wanda shi ma insha Allah za mu sanya lokuta na musamman ga waɗanda suke so su ma su rubuta nasu 'ya'ya saboda a ba su tarbiyya mai kyau na addini da kuma karatun Alƙur'ani bi idnillahi tabaraka wa ta'ala.